Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk namiji ɗan kasuwa da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, to wannan sirrin yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenka insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, wannan sirrin yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenki insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, kana so Allah ya buɗa maka harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, samun ciniki, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, samun ciniki, da ke amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da suke so jama'a su riƙa zuwa wajensu siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancinku insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya, kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, samun ciniki, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko gidajen mayinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi. To albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, samun ciniki, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa restaurant ɗinki siyayya ko supermarket ɗinki ko inda kike siyar da motoci ko inda kike siyar da wayoyi ko kuma shagunanki na tireda, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so Allah ya mar buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancinku insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi shi ko mace 'yar kasuwa ne take so za ta yi, to mutum ko mace ko namiji, mutum zai bari sai ƙarfe 1:30 da dare yayi, ƙarfe 1:30 na dare idan yayi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai alwala. Bayan yayi alwalan nan, Sai mutum ya yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu sai mutum ya karanta Fatiha, ya karanta Suratul Waqi'a. Bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Bayan mutum ya yi sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabb" sau uku. Bayan mutum ya faɗa to sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa'azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun fatahi na samun kwastomomi. Allah ka mun jalabi na samun jama'a, samun ciniki. Allah ka sa kasuwanci na ya buɗe yanda jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara. To haka mace za ta faɗa, haka namiji zai faɗa. To kullum mutum zai yi wuridin wa'azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Kullum 3000 tsawon kwana 7. Kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo fararen zakaru manya guda huɗu, sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk namiji ɗan kasuwa ko mace 'yar kasuwa da za ku ga buɗi a harkar kasuwancin ku, za ku ga yadda jama'a za su yi ta zuwa siyayya in sha Allah. 'Yan uwa, bisalam.